Masunta da ƙasashen Inyamurai za su zo su yi su tare da Kabawa da Arawa da dukkan wani masunci daga arewacin Najeriya. Mun aika gayyata ga masunta tun daga Gongola zuwa Borno da Yobe zuwa Kwara, dukkan inda wani masunci yake ya zo a buga gawa zai fito da babban kifi mafi girma. Bikin kamun kifi na Argungu ya canja zane. Da can na al'ummar Kabi ne, ya koma tsakanin Kabi da Sokoto, ya koma na arewacin Najeriya, ya zama na Najeriya gaba ɗaya. To Allah ya ɗauka abin ya zama na duniya gaba ɗaya yanzu. Yana da fa'ida da yawa. Amma fa'ida ta farko shine dalilin da Allah ya sa ya kai inda yake yanzu. Can da al'ada ce ta Kabawa kawai wadda masarautar Kabi take yi domin tabbatarwa al'umma na cewa dukiya ta al'umma ta al'umma ce gaba ɗaya. Kowane shekara da yake kamun kifi shine sana'a ta biyu bayan ka cire noma. Akan tsaye da rana ɗaya, sarki ya kai shi dukkan al'umman shi su zo a yi su wuri ɗaya domin tabbatarwa na cewa wannan dukiya ce, arziki ne da Allah ya kawo na al'umma gaba ɗaya. Za a fara buɗa shi a amfani da shi al'umma gaba ɗaya a lokaci guda. Kuma a lokaci ne da sarki yake faɗin menene za a yi ga shekara. A lokaci ne zai san yawan suwaye wanda suka iya biyan haraji. A lokaci ne zai san suwaye suka kai ƙarfin lokacin za a sa su a soja da sauransu domin kangewa da karar ƙasa. Al'amari ne wanda ake amfani da shi inda aka fito domin haɗa kan ƙasa da tsarin shirya kariyar ƙasa da kuma ciyar da ita gaba. Kuma ba yanzu ne aka soma wannan ba. Na cewa ai a ɗaga saboda yana buƙatar kuɗi. 1983 bayan Shagari ya tafi, Buhari ya zo, har shi har ya tafi wannan zaman zuwan da ya ba a yi ba. Aka shiga abin da suke kira SAP, Structural Adjustment Program, lokacin Babangida, shi ma har zuwa 90s, shekara 8 ba wannan taron. In dai ka ce bikin gaba ɗayan shi ba dai koma sabo ba yanzu. To shi tsawon masarautar shekara 511 kenan. Tun bayan gushewar Shehu Usman Dan Fodiyo, lalura ta shiga tsakanin Kabi da Daular Usmaniya. An yaƙuka da dama. Amma cikin ikon Allah, Allah ya nufi Sarkin Musulmi Ɗan Ma'azu yana uban ƙasa a Dange. Allah ya haɗo shi da Sarkin Kabi Muhammadu Sama, wanda ke wayannan Allah al'umma ta shaida dukansu malamai ne. Lokacin da Allah ya kawo Hassan Ɗan Ma'azu a kan hanya zuwa Kano a 1925 za a yi wa Prince Alexander biki na Daba ta Arewa duk gaba ɗaya. To wannan tafiya ne ya haɗu da cikin dare shi Hassan Ɗan Ma'azu ya nemi yana son ya zo ga Sarkin Kabi. Suka aka ce sun zauna suna hira, tattauna abin da ya shafi addini har safe. Allah ya kawo haɗari aka saukar da wannan sarkin musulmi Muhammad Tambari. Shi yana gidan yari aka ɗauko shi aka yi mashi sarauta sarkin musulmi. Bayan ƙara bikin sarauta, assignment na farko da sarkin musulmi ce zai yi shine zai je Kabi. Turawan mulkin mallaka suna mamakin ya za a yi wannan tafiya ɗin. Gashi har yanzu wannan gaban bata ƙarasa ba. To suka ba da dama sarkin musulmi ya zo Argungu. Allah ya nufa lokacin da zai zo Argungu ya daidai da lokacin da za a yi wannan bikin na fashin ruwa. Shi kuma Sarkin Kabi yana tunanin to me zan wa wannan babban baƙo na wanda zai burge shi abin da bai taɓa gani ba. Cikin tunanin abin da za a yi shine aka ba da shawarar cewa ai Bafulatani ne bai san komai game da ruwa ba. Me zai hana wannan fashin ruwan da za mu yi mu daga ita dukkan al'ummarmu mu shirya shi mu tarbe shi da shi. Sun imani bai taɓa ganin anything like it ba. To kuma haka aka yi. Sarkin musulmi ya ji daɗi, suka yi addu'a. Mu mun ɗauka wannan addu'a cikin ikon Allah da suka yi tsakaninsu lokacin suka zauna gaban ruwan nan da kyawun abin da ke cikin zuciyarsu na haɗa kai da ƙulla zumunta ta musulunci, shi yasa albarka ga wannan bikin ya ɗore har yanzu.